Saka matankar na shirya kuma zan gabatar. Sakamakon shari'ar yunkurin kifar da mulki na daren 30 zuwa 31 ga watan Maris kin 2021 zai bayyana a ranar 24 ga wannan wata na Fabrairu wanda muke cikinsa. Jaridar Lokanar da shirin ta ce an dai saurari bayanai dalla-dalla, kana lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun yi magana ɗaya bayan ɗaya a gaban kotun. Daɗa sai a jira wannan lokaci domin jin yadda wannan sakamakon shari'a zai bayyana a jaridar. Jaridar L'Enquêteur ta ce yayin da a wannan lokaci aka yi da shugaban jam'iyyar siyasa CRPD Sulhu Ibrahim Gado a gidan kasan garin Kwalo, inda ake tsare da shi akan tuhumar tsammanin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa. Jaridar ta ce yautun a ranar 15 ga watan Janvier wanda ya shuɗe ne aka cabke Ibrahim Gado a lokacin da ya nemi tashi a cikin jirgi zuwa wata ƙasar waje a babban filin sabkar tashin jiragen sama Jihar Hamanin birnin Yamai. Aka yi da shi selil anti-terrorist ta birnin Yamai. Jaridar ta ce magana farko a nan ita ce wadda ake faɗin cewa wai dan maƙudan kuɗaɗe ne aka kama Ibrahim Gado ɗauke da su waɗanda bai shaida wa hukuma ba. Ta ce sannan labari na baya-baya na cewa wai ana tuhumar Ibrahim Gado kan tsammanin laihin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, wato neman mai da hannun agogo baya a cikin ƙasa. Sannan ta ce a ɓangare guda babban darakta DG na makarantar ENA da babban magatakarda SJ na ita wannan makaranta ta ENA su ma suna can an ci su a gidan kasan birnin Yamai, ana tsare da su akan sha'anin tuhumar magudi coge akan jarabawar shiga makarantar ENA jarabawar 2022. A suna can an dahi ƙwarai kau. Kama kaman nan fa ba harkar wasa bace, duk wanda ya race hanya fa in an gano an bincika an ga alamar tangadi ko wata gurguwar tahiya, to yanzu ne zaka ji an ce yaka. Yayin da a wannan lokaci ƙasar Nijar ta kasance ƙasa mai ba da masauki, ƙasa mai karɓar dubun dubatar 'yan gudun hijira daga ƙasashe makwabtan Nijar, misali Najeriya, Mali da Burkina Faso. Jaridar Le Hérisson ta ce a ɗauka tun daga shekarar 2012 'yan gudun hijira na ƙasar Mali da na Najeriya ne ƙasar Nijar ta soma karɓa da hannuwa biyu. Nijar ta ba su masauki ganin cewa suna cikin halin kakani ke yi kan sha'anin harin 'yan ta'adda da masu ɗaukar jama'a sai an biya kuɗin fansa. Ta ce tarin mutane da suka shigo ƙasar Nijar waɗanda suka samu kulawa ta hukuma, musamman ma samun kulawar mayan hukumomin ƙasa da ƙasa na tattalin rayuwar bil'adama. Ta ce har ma ta kai ga inda a lokacin da babban magatakardan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kawo wata ziyara a nan gida Nijar, sai da ya ziyarci 'yan gudun hijirar ƙasar Mali a garin Walam Tilaberi a cikin watan Mayun 2022. A wannan lokaci yanzu haka al'amuran tsaro sai fa ƙara taɓarɓarewa suke ta yi a ƙasar Burkina Faso, ƙasa wadda al'umma ke cikin zaman ɗarɗar a tsorace, inda tarin garuruwa da ƙauyuka da dama ne suka zama kangaye, musamman ma inda 'yan ta'addar suka hi gallazawa al'umma. Yau ga lissafin da aka yi yanzu haka al'ummar ƙasar mutum miliyan 2 'yan Burkina suka yi gudu suka bar muhallinsu, waɗanda a ciki mutane 60,000 'yan ƙasar Burkina Faso sun yi gudun hijira suna a cikin yankin Tera, jamhuriyar Nijar. A malam baya ga birnin Wagadugu da Kudugu da Bobo, babu wani babban gari da ya kingi inda al'ummar ƙasar za ta fita yawo ta yi shiga da fice ga ƙasa bayan gari. Ina yau hatta da fadar Gurma wannan yanki na fama da hare-haren 'yan ta'adda kai a kai. Yau shi kan shi garin Kaya, ma'aifar shugaban ƙasar mai ci yanzu, sai wata hanyar helicopter, sai ta hanyar jirgi mai dara angulu ake iya shiga garin, ba dai ta ƙasa ba. Gashi kuma tun bayan da shi wannan shugaba na Burkina ya hau kan karagar mulkin ƙasar, bancin hare-hare 'yan ta'adda, wani babban abin tashin hankalin ma da ke addabar al'ummar yankin da ƙasar baki ɗaya shine al'amarin yunwa da ƙaramcin cimaka wanda ya yi bake-bake ya yi kabe-kabe a cikin yankunan waɗannan ƙauyuka na Burkina Faso. Daga lissafin da masu bin diddigin al'amuran da ke wakana a ƙasar Burkina Faso suka yi tun farkon sabuwar shekara zuwa yau, mutane 150 suka hallaka. Alhali kuwa shi shugaban ƙasar Kafatan Ibrahim Traore, wanda ya hambarar da mulkin Damiba a lokacin da ya kama karagar mulkin ƙasar ta Burkina Faso, cewa yayi zai yi ƙoƙarin karɓo kashi 40 cikin 100 na ƙasar ta Burkina wanda ke cikin hannuwan 'yan ta'adda. Gashi kuma har yanzu ya kasa. Hare-haren 'yan ta'adda sai karuwa yake ta yi a ƙasar ta Burkina Faso, inda 'yan ta'addan ma sai ƙara mamaye ƙasar suke ta yi. Masana suka yi lissafi tun a 2015 alƙalin man ƙididdiga wanda ƙungiya mai sa ido akan sha'anin tahiyar tafarkin demokaradiyya da kariyar Hakkin bil'adama a Burkina, cewa da ƙungiyar ODDH da ƙungiyar ACLED, wadda ke ƙididdige mace-macen mutanen da sha'anin ta'addanci da tashin hankali ya haddasa suka yi alƙalin man ƙididdiga, sun tabbatar da cewa mutane 12,000 civil da sojoji ne suka hallaka a ƙasar Burkina Faso akan sha'anin harin 'yan ta'adda, inda a 2022 kaɗai mutane 4,000 suka hallaka a Burkina, ga yadda dai rahoton AFP ya bayyana na ranar 16 ga watan Fabrairu wannan wanda muke cikinsa. Yau ba gashi nan ba a nan ƙasar Mali, Choguel, Firaminista Choguel, wanda ya yi shirin kai ziyara a Ansongo da Burem ta hanyar ƙasa, ya ji tsoron zuwa balaguran, ya ji tsoron zuwa balaguran ta hanyar mota, fasawa har ya ɗauki niyyar zuwa balaguran ya fasa. Ga masu magana cewa ai Mali lahiya launi babu wani matsala, ga balaguran nan firaminista ya fasa ta mota, ya ce ina wallahi fargaba ya sa ya ji tsoro, hirgicewa ya ce kai kai a Mali ina, ya ce kai ba ni zuwa, fasa balaguran yayi. Ga masu magana wai Mali alma komiya ta daidai babu wata to ga tunan dai ga bayanin nan ta yawo cewa firaminista ya so balaguro wasu garuruwa, ya so ya jaraba a ya zaman shi. Ƙasar Mali wadda yawancin faɗin ƙasar yake cikin hannuwan 'yan ta'adda ina. Yayin da kuma a nan haka maka makan mayan motoci guda biyu sabbi katakau, ɗaya ƙirar kat kat, ɗaya kuma mota ambulance ta ɗaukar 'yan malati, hamshaken ɗan kasuwa kana matashin ɗan siyasa, jirgi baban mota Alhaji Idi Masta ya ba da a matsayin gudunmawa a makon da ya gabata. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce mota guda kat kat zuwa ga reshen buran jam'iyyar PNDS Tarayya na garin Buza, mota guda ambulance ta ɗaukar 'yan malati zuwa ga asibitin ƙaramar gundumar Babban Katami. Jarida ta ce taimako ne da gudunmuwa wanda dama Alhaji Idi Masta ya saba badawa, wanda ke fatan ganin a koda yaushe rayuwar al'ummar yankin Babban Katami ta inganta, kana jam'iyyar PNDS Tarayya ta ci gaba da bunƙasa. Jarida ta ce ta dama ko a shekarar 2015 Alhaji Idi Masta ya ba da wata hizgegiyar motar ɗaukar 'yan malati, ambulance medicalisée, mota ta kuɗi sefa miliyan 75 zuwa ga asibitin garin Babban Katami, inda a nan ne ma'aifar Idi Masta. Jarida ta ce to kaga irin wannan babban ƙoƙari, wannan babban gudunmuwa da Alhaji Idi Masta ya ba da ta waɗannan motocin a daidai lokacin da shi Alhaji Idi Masta ya shigo a cikin mayan mambobin buro na jam'iyyar PNDS Tarayya, buro na ƙasa sen, a zaman taron kwangaren jam'iyyar da aka yi a nan babban birnin Yamai. To wannan ya tabbatar da cewa ba ila shakka Alhaji Idi Masta ya ƙara ɗaura ɗamara ta fatan ganin cewa an samu ƙarin ci gaban tattalin rayuwar al'umma a wannan yankin garin Babban Katami da kuma samun ƙarin haɓakar jam'iyyar PNDS Tarayya a cikin faɗin yankunan Tawa. Ta ce wani babban burin Alhaji Idi Masta a nan shine na fatan ganin an samu ci gaban matasan jam'iyyar PNDS Tarayya. Ta ce a zuciyar Alhaji Idi Masta babban buri ne, Alhaji Idi Masta na fatan ya ga cewa matasan jam'iyyar PNDS Tarayya su samu kyakkyawar kulawa, ganin cewa fa ƙarhin jam'iyyar PNDS Tarayya matasa ne, wanda ta hanyar samun goyon bayan matasa ne jam'iyyar ta PNDS Tarayya ta hau kan karigar mulkin ƙasar Nijar a 2011. Gashi kuma kaga kawo mayan jagororin jam'iyyar ta PNDS Tarayya sun yi na'am ga wannan tsinkaye na Alhaji Idi Masta, wanda kaga aiko a zaman taron kwangaren jam'iyyar PNDS Tarayya na baya bayan nan da aka yi, an samu tarin matasa da dama malam da suka shigo cikin babban baran jam'iyyar da su ake damawa. Sai Alhaji Idi Masta ba irin mutane ne waɗanda in aka yi zaɓe ba shikenan sun baro gari ba su ƙara koma. Alhaji Idi Masta ya zama ba da misali a cikin tarin mutanen da ke ba da tasa gudunmawa akan fatan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke yi na samun haɗin kan al'umma a dinga taimakon juna, wato na cewa kowa ya ba da tashi gudunmawa a taimaka a zama uwa ɗaya uba ɗaya a Nijar. In kana da hali ka ba da, ka taimaka, ka tausaya, ka kama ma gwamnati tafiya, musamman ma dai a cikin wannan lokaci. A ko da yaushe Alhaji Idi Masta hankalin shi na Babban Katami, yana gida, duk abin da ya ji an ce kaza buƙata ake nan, Alhaji da gudu zaka ga an tattare an shahe ma jama'a hawaye. Duk dai abin da ka san dai ci gaban al'umma ƙasa, al'umma yankin Babban Katami, to Alhaji Idi Masta na nan. Jirgi ne baban mota. Yau ga ma shi ma wani matashin ɗan siyasa a nan haka, zababben kwansaye na jam'iyyar PNDS Tarayya na gundumar Kurfai Santir, jihar Filinge Tilaberi, cewa da matashi Mustapha Ada Galabi, wanda shi ma yake ta ba da irin tashi gudunmawa da taimako zuwa ga al'ummar yankin. Dama 'yan magana suka ce kyawun ɗaya ga da ma'aifi akan batun ayyuka na alheri ga al'umma. To ga ba da misali nan, cewa da kwansayen jam'iyyar PNDS Tarayya na Kurfai Santir Filinge, Mustapha Ada Galabi, ɗaga margayi Ada Galabi, Allah ya ji kan musulmi. Kwansaye Mustapha, wanda ko a kwanakin baya Sai da ya sayi waɗansu tankaɗe-tankaɗen injinan jan ruwa, moto pump, sabbi katakau a cikin kwalayensu, ya je ya raba wa matan da ke cikin yankunan gundumar Kurfai Santir Filinge, mata masu ayyukan noman rani a yankin, ganin cewa suna wahala wurin jan ruwa ga rijiya, a sa guga a jawo. Mustapha Ada Galabi ya ce to ga injina na ya kawo, ga sunan na jan ruwa, ya kuma baiwa matan ne domin su samu ƙarin himma ga waɗannan ayyukan neman abincin da suke yi, ayyukan noman rani a yankin. Sannan kuma shi dai wannan matashi Mustapha Ada Galabi a kwanan baya ya kuma sayi waɗansu kartunan magani, karto-karto na maganinnika na kusan sefa miliyan 3, ya ce ya ba da a matsayin taimako domin a dinga kulawa da lafiyar al'ummar yankin a cikin sauƙi cikin yankunan gundumar Kurfai Santir Filinge. Kwansaye Mustapha Ada Galabi matashi ne mai kyakkyawar anniya akan bukatun al'ummar da ke cikin mawuyacin hali, kuma kaga ai shi ma ya zama ba da misali a cikin tarin mutanen da ke ba da tasa gudunmawa akan fatan da shugaban kasa Bazoum Muhammad ke yi na samun haɗin kan al'umma, a dinga taimakon juna a kai kashi aiki. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.